الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau ranar Talata, wadda ta yi daidai da 24 Jumada Ula, shekara ta Musulunci 1443, wadda ta yi daidai da 28 ga watan Disamba 2021 miladiya, daga mu'assasa ta kariyar sahabbai da iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi muke gabatar da wannan karatu insha Allah, da fatar Allah ya muna muwafaka. Bayan wannan, kamar yadda wato satin da ya gabata ko kwanakin da suka gabata, a ranar Alhamis da ta wuce, mun gabatar da karatu na raddi da tsokaci da karatun Farfesa Ibrahim Makari dangane da wato wata magana da ya gabatar cewa musibar da Musulmi ko 'yan arewa suke a Najeriya na kashe-kashe da zubar da jinainai, a tashi fahimta tana faruwa ne saboda kisan da aka wa 'yan Shi'a a Zaria, wanda har Farfesa yana ganin cewa da wannan ƙasa za ta je ta samu 'yan Shi'a ta nemi yafiwarsu, su yafe abin da aka yi musu, a biya su diya, watakila halin da al'umma suke ciki a wannan nahiya za mu iya samun rangwame. To wanda muka mai da wannan martani cewa wannan fahimta ta Farfesa daga wato farkonta zuwa ƙarshe ba mu gamsu da ita ba kwata-kwata, kuma babu shakka rashin adalci ne ga al'ummar Musulmi. Wanda ke son cikakken bayanin wannan martani namu yana iya same shi a link na Asawaba link a YouTube insha Allah. Mun gabatar da bayanai gwargwado abin da muke iya gabatarwa. To hawa yau sai gashi kuma shi ma Sheikh Nuru Khalid, ɗaya daga cikin limaman Abuja, shi ma ya zo yana magana irin ta shi wato Farfesa Makari, cewa wai an zo a Zaria mutum ya zai murna inda bai kamata ya murna ba. Alal misali, ya ce misalin da ya bayar, an zo an kashe 'yan Shi'a a Zaria kuma mutane suka yi ta murna, kamar da shi ma Farfesa ya faɗa, wanda yake yana ganin zalunci ne, bai kamata Musulmi ya zo ya yi wato ainihi a farin ciki akan Musulmi dan uwansa ya mutu, kaza kaza da sauransu, cewa ba a murna da mutuwar wani saboda kai ma za ka mutu. A taƙaice wannan shine abin da muke son mu taɓa na farko kenan. Na biyu, Sheikh Nuru Khalid ya yi magana akan abin da ya shafi matsala wato Ashura da cika ciki na wanda shi ake yi da ahli sunna. Ya bada misali, amma kuma a wannan shi ma bai yi adalci a janibin ahli sunna ba, wanda shi ma insha Allah a karatun mun kasa shi gaba biyu. Wannan ita ce gaba ta farko, matsalar kashin kisan yan Shi'a. Idan muka kare kashi na biyu, za mu yi magana mu bayyanar da rashin adalcin Nuru Khalid ga ahli sunna game da matsala Ashura insha Allah. So ba zan yi muku gaugawa ba. Malam Nuru, ka sa mana bidiyon takwaranka.
Wannan hali da Allah ya jarabce mu a ciki.
Shi yasa wani lokaci sai kai farin ciki a wurin da bai kamata kai farin ciki ba saboda jahilci. Bari muku misali da practical abin da ya faru a ƙasar nan. A ƙasar nan ne aka kashe mutane ba tare da an kai su kotu ba, kuma sauran mutane suka zo suna farin ciki. Lokacin da aka kashe mutane a Zaria, Saboda 'yan Shi'a ne su, sai aka zo aka yi ta munna a ƙasar nan. Mutane musulmai suka dinga munna an kashe mutane. Alal aƙalla in ma ka yadda mutanen nan a dokar ƙasar Najeriya hukuncinsu a kashe su ne, to bai kamata ka nuna farin ciki ba. Saboda ba a nuna farin ciki don wani ya mutu, don kai ma za ka mutu. To shi kenan yanzu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu kuma ƙasar ta shiga jinin dai muke farin cikin zubansa ko, to gashi nan yana ta zuba. Ko ba shine abin da yake faruwa yanzu a ƙasar tamu ba? Da haka mu yi ƙoƙari don Allah mu tantance tsakanin menene addini, menene zai kawo mana zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah, mun saurari Nuru Khalid cewa a yi farin ciki a inda ba mahallinsa ba, kamar da na yi bayani. To kamar yadda muka faɗa can wajen martani ga Farfesa Makari, shi ma Sheikh Nuru muna tambayarsa, muna son mu tambaye shi na farko, wato dalilin mutane da ya ce mutane shi kansa duk sun yi muwafaka, mutane suka yi ta murna, aka yi ta murna an kashe mutane. To tambaya a nan shi ne, babu shakka gabanin a kashe 'yan Shi'a, gabanin waƙe a 'yan Shi'a, mutane da yawa sun mutu a cikin ƙasar nan. Da dama an kashe mutane a Maiduguri, a Yobe
Wannan hali da Allah
da sauran yankunan ƙasar nan an kashe mutane. Kuma mutane sun yi alhini da nuna damuwarsu akan wato waɗanda aka kashe ɗin. Me yasa lokacin da aka kashe 'yan Shi'a, me yasa mutane suka yi ta murna? Kafin ka yi mamakin murna su sai ka tambaya me yasa su waɗannan mutane suke murna, sannan me yasa lokacin da waɗansu waɗanda ba 'yan Shi'a ba aka kashe su a ƙasar nan, me yasa mutane ba su yi murna da ainihi kashe su ba? Kaga wannan zai nuna ma Nuru Khalid 'yan Shi'a, mutane da kaga sun yi murna akan 'yan Shi'a akwai dalilin da yasa. Dalilan kuwa su ne, na farko kuma waɗannan dalilan ba ni tsammanin Nuru Khalid ya jahilce su, ma ba za mu yi mamakin sa ba, za mu fitar muku da dalilan da za ku gamsu cewa matsayin da ya ɗauka ba za ku yi mamaki ba insha Allah. Na farko, 'yan Shi'a sun takura wa 'yan al'umma a cikin ƙasar nan. Gabanin wannan lokaci, duk wani mazauni ƙasar nan da ke alaƙa da 'yan Shi'a, ko 'yan Shi'a suke sallah a masallacin da shi yake sallah, musamman na manyan garuruwa na sarakuna, masallatai sarakuna na manyan garuruwa a ƙasar nan, ya san irin yadda 'yan Shi'a suke takura mutane. Su zo a cikin masallacinku, su zagi shugabanninku, su zagi sarakunanku, su walakanta shugabanninku, su ci zarafin malamanku, su ci zarafin, su zagi sahabbai, su walakantar da duk wanda suke son walakantarwa, kuma ba wanda ke da ikon ya ce musu ƙala. Balle uwa uba waɗanda ke zaune a cikin garin Zaria, balle uwa uba waɗanda suke zaune a garin a unguwar Gyallesu. Da yawa duk mazauni ƙasar nan ya sani duk lokacin da 'yan Shi'a suka fito tattaki, mutanen da suke wahala ba za ka iya ƙirga su ba. Wani zai taso zai kai iyalinsa asibiti da tsohon ciki haihuwa, 'yan Shi'a 'yan tattaki sun tare, sai dai matarsa ta haihu kan hanya. Wani yana da uzurin a aiki a ma'aikatarsa da zai je, me zai aiki, za a ɗauke shi a aikin, menene ka'idar ma'aikatarsu, ya makarar shi take, menene matsalar shi, 'yan Shi'a 'yan tattaki sun tare hanya. Ga sunan dai matsaloli da uzura kala-kala. Ka takura dole sai Shi'a sun ƙare abin da suke yi na tattaki sannan al'umma za su dawo kan hayyacinsu. Kuma abu ne wanda yake ya zama matsalar da ya gagari kowa ya hito ya ce wani abu, saboda ni matsalar su 'yan Shi'a karan kansu. Kuma hukuma ta kawo idanu ta samu su. Na biyu, zaluncin 'yan Shi'a ga musulmi karan kansu.
Na miyagun aƙidodin da ke tare da su, sukan ainihi sahabbai, zagin sahabbai, aibanta sahabbai, kamar yadda za mu sa muku insha Allah bidiyon jagoran su ku gani. Duk yana cikin abin da wasu sun kyamaci 'yan Shi'a saboda takura ma al'umma da suke. Najeriyance, kai ɗan ƙasa, ni ɗan ƙasa, amma ka zo ka takura ni. Balle mazauna unguwa Gyalle Su. Akwai wanda mun faɗa a cikin wancan bayani da muka yi ga na martanin Farfesa Makare, akwai wanda yake gaya mana a Gyalle Su tsananin 'yan Shi'a ya sa dole mahaifinsu ya sayi da gidansu, ya bar unguwar, ya koma sabon garin Zaria, Samarin Zaria, saboda bala'i. Kawai yaran Zakzaky sun zo sun tare, sun yi gate biyu a Gyalle Su, sun sa gate gate sun tattare. Su ɗiba ma lokacin da zaka dawo gidanku da lokacin da zaka hita gidanku. 'Yan Shi'a sun takura sarkin Zaria. 'Yan Shi'a sun takura gwamnan jiha. Kai ko kai waye a garin Zaria, baka isa ka ce matuƙai kai ba ɗan Shi'a ba ne, baka isa ka ce ka tsira daga takura 'yan Shi'a ba. Sannan ga su da aibanta duk musulmi, wanda yana baka bayani akan a Najeriyance kawai. Ni ɗan ƙasa, kai ɗan ƙasa. To a mahanga addini kuma, 'yan Shi'a dai ba su da aiki illa zagin sahabbai, aibanta magabata na ƙwarai, su kan ainihi malaman musulunci da sauransu, wanda duk wanda addinin sai sha makai, babu shakka ba zai ainihi samu natsuwa ko wato farin ciki da abin da 'yan Shi'a suke yi ga ainihin shugabannin musulunci da kuma shi karan kansa addinin musuluncin gabaki ɗaya. Sannan na uku, duk lokacin da jagora wanda ke batar da al'umma ya bayyana yana batar da mutane, to idan ya gamu da jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala, jinkirin da Allah ke masa, don ran da ya takuro ma kansa hushin Allah, Allah ya karya shi, to duk wanda adda imani a cikin zuciyarsa zai farin ciki, domin karya rusa shi hutu ne da ainihi samun wato ainihi wato natsuwa ga al'ummar musulmi. Saboda haka waɗannan a taƙaice suna ɗaya daga cikin abin da su ɓangaren al'umma yasa suka yi wannan. A dalilin hukumance zaman ka ɗan ƙasa, ni ɗan ƙasa, da mahanga ta addini karan kansa. Duk wani wanda yake addininsa ya sha masa kai, babu shakka idan jagoran bata ya bayyana yana batar da al'umma, ya zo ya Allah ya karya shi, to babu shakka mutum zai farin ciki da wannan, domin ya hutar da al'umma, al'umma sun huta da sharrinsa, al'umma sun huta da sharrinsa. To mu dawo a mahangat wannan na tabbatar da zaman Zakzaky jagoran bata. Zai ce an ce wani jagoran bata ya bayyana da sauransu. Menene zaman Zakzaky jagoran bata? Wani zai iya cewa to wanda yake malamin addini yana karantar da al'umma, yana gudun malami Sheikh Ibrahim Zakzaky, ya za ka zo ka kira shi jagoran bata? Jagoran bata ne. Bari mu sa muku bayanin shi El-Zakzaky inda yake shagube da zagi da renin wayo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ku ji ga bakinsa cewa sai dai Abubakar da Umar da Usman, Allah ya da su, ana gwarzanta su, ana kiran su radiyallahu anhu, ana nuna mutane ne, wanda an ce mai ilimi ne, wanda an ce zarumi ne. Ya ce duk ƙarya ne, ba abin da suka sani. Wanda aka ce mai ilimi ya ce Sayyidina Abubakar ƙarya ce, wanda aka ce ma zarumi ne Sayyidina Umar ƙarya ce, ba zarumi ba ne, sun tsere sun gudu a Uhudu, sun yi meye, sun yi meye. Wannan idan karantarwa wanda zai tara al'umma yana gaya musu wannan da suka waɗanda bayan Allah, in ba jagoran bata ba ne, Nuru Khalid ya gaya mana jagoran mene? Malam Nuru, a samu shi mu saurari.
Na'am, na san an ce wai wani ne ya haka nan, wai wani ne ya ce wai in uwarsa tana son ta haifi wani, wai a biyo shi. To me yasa ba mu ga irin wannan jaruntakan ranar Uhud ba, da ranar Khandak, da ranar Khaibar? Ai sai an gana mana wannan jaruntaka inda da gaske ne. Ranar Uhud an dana a guje, ranar Khaibar an danna a guje, Ranan Handak an dai an dana guje. To ya ina wannan jaruntakan take?
Masha Allah, mun ji yadda Zakzaky ya ta shagube ga sahabbai cewa ranar Uhudu sun danna a guje, ranar kaza sun danna a guje. Don haka yana tambaya ina jarumtar take da ake cewa wato ainihi jarumai ne. To wanda duk ya san tarihin musulunci da tarihin sahabbai, komi zaman sa maƙiyan Allah, ya san cewa babu shakka sahabbai jarumai ne. Ya san sahabbai jarumai ne. Me yasa ya lisaho yake cewa ranar Uhudu da ranar Khandak cewa an danna a guje? Ya kukuka nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Ka gani? So a wannan lokacin mun sani duk rashin zarunta sahabbai ba su taɓa sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannun maƙiyansa ba. Kuma shi Allah subhanahu wataala ya yabe su, manzon Allah ya yabe su akan zaruntarsu, kuma shi manzon Allah ya zauna da su yana son abinsa. Amma shi wanda ke da awar zarunta da ganin sahabbai ba jarumai ba ne, to shi kuma an zo an jarrabe shi da zarumai, sai ga jaruman da ya tara sun tsere sun bashi a hannun makiya cikin babu. Sun bashi a hannun makiya cikin babu. Tare da cewa su fa jarumai ne, kuma ba fa sojojin Najeriya gaba ɗaya suka yi faɗa da su, wasu tawaga ne kawai ba. Amma yau maganar nan da nake yi shi har yanzu sai wa da hali kawai. To shi da yake shi jarumi ne, wannan kenan. To na biyu kuma shi Zakzaky, wato akwai wata magana da Sheikh Sidi Abdulkadir Jeli rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin littafin sa Al-Ghunyatu ya ɗalibi ɗariƙar haƙƙi azza wa jalla, daidai shahi na 148, yana magana akan 'yan shi'a, abin nan kashe-kashen shi'a a cikin littafinsa. Yake cewa faminhumul algaliya, daga cikin 'yan shi'a akwai galiya, gulat, 'yan wuce wuri na 'yan shi'a. Wa qad da'at anna Aliya radiyallahu anhu afdal min al-anbiya salawatullahi alaihim ajma'in. 'Yan shi'a 'yan wuce wuri, gulat, arna daga cikin 'yan shi'a, manyan arnan 'yan shi'a sun yi da'awar cewa Sayyidi Ali ya fi annabawan Allah, afdalu min al-anbiya salawatullahi alaihim ajma'in. Sheikh Sidi Abdul Qadir Jilani ya faɗa rahmatullahi alaihi a cikin Alguniya tashi. To sai gashi ƙarar Zakzaky shi ma ya yi bayani. Shi dai Sidi Abdul Qadir Jilani bai san Zakzaky ba, kuma bai san a ina Zakzakin yake ba. Ya dai ce ainihi gullat ne, shine Alguniya tu dalibi dariqal haqqi azza wa jalla. Ya ce tantiran batattu a cikin 'yan shi'a sun haɗu wannan. To gashi bari ku ji daga bakin Zakzaky inda yake fifita Sayyidi Ali akan annabawan Allah.
In baya ga Muhammadu manzan Allah, faɗi ƙara, duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai Ali. Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko Azab, bai kai Ali daraja ba. Ko Ibrahimu ne shi, ko Musa, ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya ne ya fi Ali, shi ne Muhammadu Rasulu. In ka ce wai me yasa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka ja haushi ka fashe, haka Allah ya ga dama, haka ya abinsa. Yawa.
Masha Allah. Sheikh Nuru Khalid, kaji maulanka Zakzaky, mai gidanka Zakzaky, ba na yi mishi shishigi ba ne cewa mai gidansa Zakzaky, shi ya faɗa da bakinsa. Za mu sa muku inda shi Sheikh Nuru Khalid ya je makon haɗin kai da suke cewa Wanda 'yan Shi'a suke yi a duk shekara da Zakzaky ya kirkiro, kuma Shi'ar duniya ta zauna ta yi wannan tsari a cikin wani tsari nata yadda za ta yaudari musulmi a duniya da suke kira Huddatul Khamsiniyat. Hudda al-Khamsiniyat, wato tsare-tsaren batar da al'ummar musulmi a mai da su 'yan Shi'a cikin shekara 50. So sai a cikin wannan tsarin suka kawo cewa jagororin 'yan Shi'a su rinka gayyata Ahlus Sunna da sunan wato haɗin kai, su nuna musu cewa ai suna tare da su akan ƙarya, su nuna musu cewa suna tare da su akan ƙarya. To shi Nuru Khalid yana cikin waɗanda aka assasa wannan yaudara tare da shi. Ba wani malamin arziki na Ahlus Sunna wal Jama'a da zai ɗaukan kansa ya kai kansa cikin Husainiya, gidan halaka da Allah subhanahu ta'ala ya rosa shi, ya kai kansa can wurin da ya san ba mu'assasa ce, abinda aka assasa shi ne ala shafa jurfin har, an gina shi ba bisa ga tsoron Allah ba, sai dai don kawai a haɗu a rinka zagin ainihi bayan Allah, a rinka cin zarafin addinin musulunci. Amma Nuru Khalid ya tashi ya tattaki ya kai kansa wurin, shi ma a yi wannan yaudarar tare da shi, a yaudari al'ummar musulmi, ya yake kiran Zakzaky maulansa, cewa shugabansa. To na ji Sheikh Nuru Khalid, wannan bayanai da shi Zakzaky ya yi, ya ce ya cire kawai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, amma mutum ko Ibrahimu ne, ko Musa ne, ko Isa ne, ko shi Jibrilu ne, ko Mika'ilu, ko Israfilu, bai fi Ali daraja ba. Wannan muwafaka, Allah ya saka mu Sheikh Sidi Abdulkadir Jilani da alheri rahmatullahi alaihi, ya yi mana bayanin cewa tantiran yan Shi'a suke faɗin wannan magana. Ya ga wannan Zakzaky ya tabbatar mana Zakzaky tantirin adani ne cikin wato yan Shi'a ne, gali ne wanda alƙadi ya faɗa cikin Ashifa, ya faɗa mana cewa daga cikin abin da muke yanke hukuncin 'yan Shi'a kafirai ne yanke shine suna fifita imamansu akan annabawan Allah, suna fifita imamansu akan annabawan Allah. Saboda haka mutumin da yake kiran al'umma, ya tara matasa amaye, yana kiransu akan su zo akan aƙida ta fifita sahabi akan annabawan Allah, kuma kana jin saboda renin wayan Zakzaky yadda yake kiran Annabi Ibrahimu alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, kai ka ce yana kiran Ibrahimu da Musa da Isan unguwarsu saboda renin wayo. Yanzu na maka annabawan Allah ba su da kima a cikin zuciyarsa ko kaɗan. Idan wannan ba jagoran bata ba ne, Nuru Khalid, ka gaya mana jagoran ne? Jagoran shari'a ne? To duk wanda ke kira akan mummunan aƙida da manufar rusa musulmi da musulunci, idan Allah subhanahu ta'ala ya karya shi, to abinda ai bisa kan musulmi su gode ma Allah akan wannan. Zan baka reference guda, saura ka je nema daga wannan tafsiri na Sheikh Maulana Sheikh Abdullahi bin Fodi ta gama da Allah Ibrahimatihi a Tange Balarabin Hausa, a cikin Suratul An'ami, daidai aya ta 45, daidai aya ta 45, da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun faqudi adabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Mahallu shahidi shine faqudi adabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ce lokacin da suka fita batun abin da aka tunatar da su kafirai, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin komai.
Minan na'ami, na ni'imomi, mina siha, da lahiya, wasi'a, da yalwa, wa tamakkuni, da samun dama. Mala ya ce huwa kinayatun an kasaratin ni'ami ala adatillahi, kinaya ce akan yadda Allah ka buɗe ni'imarsa zai yawa. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka fara farin ciki da murna, suna farin ciki suna holewa. Ai farha badarin, farin ciki na shaƙatawa da holewa. Ai zannu anna zalika bi istihqaqihim, suna ganin sun cancanci a yi musu haka. Fala yaltafituna ila shukuri, ba su waiwaya zuwa ga godiya Allah subhanahu wataala. Akaznahum, sai muka kama su, bil azabi, da azaba, bagatatan, girshi, ai fujatan, girshi kawai suka ji kwatsam, kamar yadda aka yi kwatsam ga Zakzaky a Zaria, karon su da Hafsa Hafsoshi. Fa idza hum mublisun, sai ga su turu-turu ba dabara. Ai suna min kulli khairin, sun cire tsammaha ga kowane alheri, ba abin da za a. Mudraquna haznan, sun soke kanu cikin bakin ciki. Kaga wannan? Sai ce fa qudi'a dabirul qaumi alladhina zalamu, an kace bayan waɗanda sun kai zalunci, yanzu mun gama da su, in ji Allah, mun kare da su, mun yanke bayan su, ba su koma tasiri. To da muka yi musu haka, walhamdulillahi rabbil alamin. Don haka godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai da ya yanke bayan masu zalunci. Ai ala halakihim, alhamdulillahi rabbil alamin ala halakihim, godiya ta tabbata ga Allah ga halakarsu. Sai Shehu Abdullahi ya ce da anna halakar zalimi, don Allah ya halaka azzalimi, la ni'imata fawqahu, la ni'imata fawqahu, ba ni'imar da ta kai Allah ya halaka azzalimi, babban ni'ima ce. Wa fil hadith, ya ce ya zo cikin wani hadisi, al-kafiru idza mata, duk sanda kafiri ya mutu, yastarihu minhu al-bilad wal ibad, da gari da bayin Allah za su huta da sharrinsa. Da gari da bayin Allah za su huta da sharrinsa. Shehu ya ce wa idza mata kafiru, duk sanda kafiri ya mutu, au zalimun, ko azzalimi ya mutu, au fasiqun, ko wani fasiki ya mutu, fa yanbaghi li kulli muslimin, ya kamata ga kowane musulmi an ya kula, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah ubangijin talikai. Li'annahu musibatun zalat. Li'annahu musibatun zalat. Saboda musiba ce wadda Allah ya gusar ma mutane. Musiba ce wadda Allah ya gusar ma mutane. Ashe kai ma Nuru Khalid an fi ka wannan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Babu shakka.
Allah ya karya mana jagoran musiba. A maimakon ka kira mu cewa mu zo mu yi farin ciki, mu yi zaman makoki a kai, mutane suka yi ta murna da kai ciki. Ana bin ka wannan bashi. Amma mun sani ba za ka yi ba. Mun sani ba za ka yi ba. Me yasa da ba za ka yi ba? Saboda Zakzaky maulanka ne. Saboda Zakzaky shugabanka ne. Mai gidanka ne Zakzaky. Don haka ya za ka samu bakin farin ciki lokacin da al'ummar musulmi suke gode ma Allah? Ya za a yi kai farin ciki tare da su? Mai gidanka ya samu matsala. Amma Nura, samu na inda ya ka tabbatar da Zakzaky maulansa ne.
Muhimmancin matasa a addinin musulunci. Da wannan zan gayyaci shi Malam Nura, Sheikh Nura Khalid, kan ya zo ya gabatar da wannan abun masbukan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salawat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu ya Allah wa shukru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta Qur'anan wa arsalta Ahmada. Alaihi salatullahi ma shukruhu ala. Wa nadaitu Allahumma ya khaira sami'in أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, Maulana Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma sauran 'yan uwa da suka haɗu a wannan waje, babu shakka zuciyata tana cike da farin ciki ganin cewa na same ku a irin wannan yanayi a daidai wannan yammaci, wanda dalilin zamanmu shine ƙoƙarin haɗa kan al'umma a ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Ta'liqi akan jawabin da aka yi, masbuqan bi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah, ba wani ta'aliki zan yi ba illa godiya ga Sheikh Nura Khalid da ya zo ya amfanar da mu da kalmomi masu tarin amfani.
Masha Allah. Mun ji Nuru Khalid, yaron El-Zakzaky, a wajen taron Zakzaky na yaudarar al'ummar musulmi. Saboda haka kaga ya tabbatar mana zuciyarsa na cike da farin ciki a wajen wannan taro. Saboda haka wanda ya ga wannan bidiyon, babu shakka ba zai yi mamaki ba idan Nura Khalid ya nuna fushinsa ƙwarai da gaske gaya ga waɗanda suka yi farin ciki akan 'yan Shi'a sun samu matsala. Domin babu shakka 'yan Shi'a 'yan uwansa ne da suka samu matsala, zai yi alhini tare da su. Kuma duk wanda ya nuna farin cikinsa, lalle babu shakka zai gamu da fushin Nura Khalid. Ba za mu yi mamaki ba akan wannan. Saboda haka ya yiwu ka ce, a to ai shi ya zo ne saboda neman haɗin kan musulmi, shi malami ne mai kira akan musulmi su haɗu da sauransu. Sai mu ce maka ba wannan ba gaskiya ba ne, domin da haɗin kan musulmi yake kira, to zai rinka adalci ga kowane ɓangare. Zai rinka adalci ga kowane ɓangare. Amma ya zan ba za mu ga fushinsa ba sai lokacin da aka taɓa 'yan Shi'a 'yan uwansa, sannan lokaci guda da ƙoƙarin diran mu Ahlus Sunna. Wannan magana haɗin kai ba, mai haɗin kai ba haka yake yi ba. Wanda ke son haɗin kai zai yi ƙoƙarin wato yin adalci a kowane ɓangare. Sannan baya ga wannan, za mu ga cewa shi Nuru Khalid, irin yadda ya bayyanar da kansa haka, ba za ka iya samun wani malami Ahlus Sunna wanda ya san abin da yake, ko ɓangaren ɗariƙa ne, ko ɓangaren izala ne, ko salafiya ne, wanda zai kai kansa a wannan wurin, tsinannen wuri. Sannan na biyu, haɗin kai. Yana da kyau mu fahimci wani abu. Haɗin kai, su 'yan Shi'a fa firƙa ce wadda ta fanɗare daga wato ainihi musulmi. Shi'a ce, firƙa ce da ta ɓalle ma al'umman musulmi, suka koma gehe suka tsaya. Khawariju firƙa ce wadda ta ɓalle ma al'umman musulmi, suka koma gehe suka tsaya. Mu'tazila firƙa ce wadda suka ɓalle ma al'umman musulmi, suka koma gehe suka tsaya. Jabariya, ƙadariya da sauransu. Firƙa manhajin musulunci yana tahiyarsa, su ne suka ɗora Ɓallewa suna koma a matsayin 'yan tawaye. To tambayar mu ga Nuru Khalid, wanda ana cikin group na al'ummar musulmi sai ya ɓalle ya koma gehe guda, ya ce shi bai yadda ba a matsayin ɗan tawaye, saboda su 'yan Shi'a 'yan tawayen musulunci ne. To shi ya kamata a same shi can inda ya ɓalle, a ce jama'a su zo su isa same shi can, ko shi ya kamata a kira shi ya dawo cikin al'ummar musulmin da ya ɓalle mu? Saboda haka shi Zakzaky a matsayinsa na ɗan tawayen musulunci da ya koma gehe, ba rashin adalci ne ga Nuru Khalid ya kira musulmi cewa su zo su same shi. Shi karan kansa Zakzakin rena wayan mutane ne ya kira musulmi ce su zo su same shi can, saboda ɓallewa ya daga uwar tahiya ya yi tunga gehe guda. Don haka su ake neman su dawo ma al'ummar musulmi da suka ɓalle ma, su zo a haɗe a yi tahiya tare da su in har haɗin kai suke. Ba ƙa'idar da ta nuna wanda ya ɓalle daga uwar tahiya, uwar tahiya ta tashi ta bi shi can inda ya balle don tunanin. A'a, sai dai shi a neme shi ya dawo daga inda ya balle ya dawo cikin uwa al'umma, saboda ya falle. Ya gani? Saboda haka da kiran da gaske ne. Sannan lokacin da ya je wajen, akwai nasiha ɗaya da kuka ji a cikin karatunsa ya yi zuwa ga Zakzaky cewa dalilin zuwa sa ce, eh to ai ba laifi bane ka kusanci mutum saboda ka yi mai nasiha, ko kila Allah zai shirya da shi ya dawo, kaza kaza da sauransu. To da lokacin da ya je can Husainiyya, kun ji nasihar da yawa Zakzaky da cewa ai kun ga lokacin da na je na kira shi, na ce ji tsoron Allah ya daina zagin sahabbai, na ce ji tsoron Allah ya daina zagin matan Annabi, na ce ji tsoron Allah ya daina wato suka Alƙur'ani mai girma, ya daina kaza kaza, ya daina kaza. Kuma duk Zakzaky yana yin su, ya daina aƙidar zagin annabawan Allah da walakanta su. Nuru Khalid bai yi wannan ba. Abin da ya ce ma, da ya duba ya ga 'yan Shi'a 'yan uwansu sun cika wuri, ya buɗa shi ma da salawat kamar yadda suke yi. Aka yi masa shi ma nashi salawat. Ya ce zuciyarsa ta cika da farin ciki saboda ya ga taron 'yan uwa. Amma ban mu ji nasiha ko guda da ya musu ba domin mu san cewa zuwansa ya yi fa'ida. To saboda haka ba za a kawo mana wannan uzurin ba. Da haka shi samu kuma duk hushin da muka ga yana yi dalilin 'yan Shi'a, ba za mu yi mamaki ba. Kuma dama waɗanda suke mamaki su ne da ba su san shi ba ma. Sannan duk a martanin da ake ganin yana mai dama shugaban ƙasa mai zafi a masallacinsa da sunan shinkafa ta yi tsada, cewa mu shinkafa za mu ci meye da sauransu, kana takura al'umma, idan ba za ka iya shugabancin ba ka sauka. To za ku gano sirrin abin shine, wato shi yana mai da martani ga shugaban ƙasa aƙidatan, kamar yadda mu ma mai da martani gare mu cewa ba mu yi baƙin ciki da kashe 'yan Shi'a abokansa ba. To uwa uba bale shi shugaban ƙasa da suke cewa shi ya kashe musu 'yan uwa. Saboda haka don mi Nuru Khalid zai so Muhammadu Buhari? So ba magana kare shugaban ƙasa ba ne, amma ina faɗa muku haƙiƙanin sirrin. Saboda haka yanzu in kun gan shi gashi tare da 'yan Shi'a 'yan uwansa, kaga ba za ku yi mamaki ba in ya zo yana tattar da jijiyar wuya da suka shugaban ƙasa da inkarin shugaban ƙasa, amma a cikin riga Ahlus Sunna wal Jama'a. To shi yasa muka ga cewa wajibi ne duk lokacin da wani mayaudari ya bayyana a cikin al'umma, dole ne a fallasa shi domin al'umma su san shi. An fahimta? Kuskure ne a rufa masa asiri, duk da yake mutane sun yi fahimtar matsalar duniyar su sosai fiye da matsalar addinin su. Yanzu misali, da za a ce an samu wani katon ɗan fashi ya shigo cikin mutane, ga wani ya bashi mafaka, ko wani kidnapper mai kashin mutane ya shigo, wani ya bashi mafaka, ko wani ɗan Boko Haram da sauransu, mutane za su ga laihin wanda ya bashi mafaka sosai, saboda abin da ya shahi rayuwarsu ne da dukiyoyinsu. Amma wanda ke ƙoƙarin ba ɓarawon imani ko ɗan fashin imani mafaka, shi wannan ba matsala ba. Babu shakka rungumar Zakzaky da ba Zakzaky kariya da nuna fushi da nuna damuwarka akan Zakzaky da sauransu, babu shakka wannan ba da kariya ne ga ɗan fashin imani. Kuma ɗan fashin imani ga wanda addininsa ya dame shi shine mafi haɗari bisa ga ɗan fashin dukiya, saboda masalihu Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, akwai littafi nasa zan ba Nura Khalid ya je bincike shi, shine Gaisul Wabili fi Sirati Imam al-Adli. Gaisul Wabili fi Sirati Imam al-Adli ya kawo a ciki cewa wajibi ne ga shugaba ya ba addinin al'ummarsa muhimmanci fiye da yadda yake ba dukiyoyinsu da rayukansu muhimmanci. Addinin shugaba adili ya muhimmantar da addinin mutanensa fiye da yadda ya muhimmantar da dukiyoyinsu. Ya ce kuma daga cikin hanyoyin shine kula da ire-iren su Zakzaky da su Nuru Khalid, kula da 'yan firƙoƙin ɓata irin Khawariju, irin Shi'a, irin Mutazila, irin Jabariya da sauransu. Ya kula sosai wanda ya sa custom, immigration, menene su tattare bododi don gudun kada masu shigowa su batar da su saci dukiya ko su haifar da rayuka ko su yaudari mutane su shigo ta boda. To ya sa boda mai tsauri ga kula da 'yan Shi'a, ya sa boda mai tsauri ga kula da Khawariju, ya sa boda mai tsauri ga kula da Murji'a, Mutazila, duk wani wanda zai shigowa da sunan musulunci ya lalata aƙidun musulmi, sarkin musulmi ya ba wannan abu muhimmanci. Ya ce domin ya ba da muhimmanci fiye da dukiya da rayukansu. Ya ce irin waɗannan mutanen sun yi haɗari bisa ga hatta Yahudu da Nasara. Ya ce saboda shi Yahudu da Nasara, shi Kirista mun riga mun san matsalarsa, shi bai Yahudu mun san matsalarsa, amma mutum ya zo da naɗin rawani da abaya da alkyabba da sunan addini ya tura ka wutar jahannama. Saboda haka kaga da Nuru Khalid adili ne, ya kamata lokacin da bai kamata ya je ba. In kuma ya je, to ya kamata ya Zakzaky nasiha, ba farin ciki zai rufe shiga jama'ar da aka batar na al'ummanmu, ya kamata ya fashe da kuka.
Gaskiya.
Lokacin da ya kalli wannan al'umma, duk yaron da ka gani wurin Nuru Khalid, al'umman mu ce wayanda da su ba 'yan Shi'a bane, Zakzaky ya batar da su. Ashe kaga ba farin ciki zaka ce mana zuciyarka ta ci gaba, sai dai mu ga wurin ka barke da kuka kawai. Ya aka yi ka dubi duk taron jama'an nan, wai duk mutanen mu ne da Zakzaky ya batar. Saboda haka karɓa gayyata su ma ka saba. Zan sake karantowa daga Albuniyatu li Talibi Tariqil Haqqi Azza wa Jalla na Sheikh Sidi Abdul Qadir Jeli, shahi na 134, yana cewa fa'alal mu'min ittiba'is sunna wal jama'a, wajibin mumi imani ne ya bi manhaji na ahli sunna wal jama'a. Fa sunna ma sannahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sunna ita ce abinda manzon Allah sunnanta, wal jama'a mattafaqa alaihi ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wal jama'a sune abinda sahabbai suka yi ittifaki a kansa fi khilafati al-a'immatil arba'a, na khalifancin shugabanni guda huɗu, al-khulafa rashidin al-mahdiyyin rahmatullahi alaihim ajma'in. Cewa mutum ya bi manzon Allah, ya bi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin jagorancin khalifofin nan guda huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar, Umar, Usman, Ali, Allah ya dada su, wanda Zakzaky ya cire Sayyidi Ali, sauran ya ɗore musu shagube kamar da kuka gani ga bidiyon sa. Sannan Shek ya ce wa Allah yukathiru ahlul bid'ah, kada ya yadda ya ƙara ma 'yan bid'a yawa, wala yudanihim, kada ya kusance su ma, kada ya yi an wajen lisahin 'yan bida'a a lisafa da shi ya ƙara musu yawa, kai ya shiga cikin jama'a su ya ƙara musu yawa, kada ma ya kusance su. Wala yusallimu alaihim, kada ya musu sallama kwata-kwata. A karatun da muka yi na raddi ga Farfesa Makare, mun ba shi reference da Muqaddimatul Izziya. A ciki Abul Hasan Shazili ya faɗa, ya ce wala yusallimu ala ahli ahwa'i kal Mu'tazila wa Rafid, bai halatta sallama ga 'yan bida'a kamar Mu'tazila da Rafida, 'yan Shi'a su Zakzaky. La'anna imamana Ahmad bin Hanbal rahimahullahu, domin imamuna Ahmad bin Hanbali, Allah shi marhama, qala, yace man sallama ala sahibi bid'atin, duk wanda yawa dan bid'a sallama, faqad ahabbahu, babu shakka masoyi ne, masoyin shi ne, shi yasa ya sallama. Misa menene nasi? Shehi yace wali qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, afshu salama bainakum tahabu, ku watsa sallama tsakaninku, soyayya za ta shiga. Don haka kenan tun da sallama hanyar shigar da soyayya ce, to a liƙe ta ga ɗan bid'a, don abin da ake so ƙiyayya tsakaninka da shi, don mukiyan Allah ne.
Wala yujalisuhum, kada ya zauna tare da su. Wala yuqarribu minhum, kada ya kusance su. Wala yahannihim fil a'yadi, idan idin su sun ya taso, wata ashurarsu, wani bukin gadirkum, wani menene nasu, kada ya musu tahanni'a ta maraba da ya musu, ya taya su murna. Wa auqatu sururi, duk wasu lokutan su na farin cikin su, ya tabbatun su kawai. Wala yusalli alaihim idza matu, in sun mutu kai ya musu sallah. Idan Zakzaky ya faɗi ya mutu ko wani yaron su kawai aka kai ka jana'iza, kai ka ce su yi sallar gawa su kawai. Wala ya tarhamu alaihim, kada ya ce Allah ya musu rahama, ko ya ce rahimahullah idza zukiru, idan aka ambace su. Irin Khumaini ya mutu kace Khumaini rahimahullah, kuskure ne. Bal yubayinuhum, shi ya ce ka aje wannan magana kawai. Yubayinuhum, ya nisance su, wa yu'adihim, yayi kiyayya da su fillahi azza wa jalla, yayi kiyayya da su saboda Allah. Zama alhubbu fillahi wa bughdu fillah. Me Allah ya faɗa mana cewa an yuhibba lillah wa yabghada lahu wa yarda lahu. Soyayya don Allah ake yin ta. Mutaqidan, yana aƙi ya maida abin aƙidarsa, ya ƙi shi saboda Allah, shine aƙidarsa. Kamar da muna mun ƙi Zakzaky saboda Allah, ba mu son Zakzaky don Allah, saboda manufarsa shine kawai ya batar da al'umma. Wa muhtasiban bi dhalika thawabil jazili, kuma ya maida ya fata Allah shi bashi lada aljazili mai gwabi, lada mai yawa mai kauri, wal ajril kathir, da lada mai yawa sanadiyar ƙiyayya da shi. Ko da ke wancan karatun da muka yi na ce ƙiyayya da Zakzaky lada ake samu, wasu sun yi ta kururuwa ko? Na ce ana samun aljanna da ƙiyayya da Zakzaky. Duk abin da ake samun lada a kansa, ladarka tana taruwa a kansa, zaka iya samun aljanna ta hanyar. Matuƙar ba wani mani wucin kuma ya hana ka ba. Amma duk hanyar samun lada ana samu, ana fata a samu aljanna da ita. To na faɗi wannan, wasu sun yi ta mamaki, kai abin ya za ka dubi abin nan musulmi ƙiyayya da bata da amfani, ka ce ƙiyayya da musulmi ana samun lada kaza kaza kaza. Bayan mun tadda kanmu mun faɗa ba ne, malaman ma sun sani su. Shi Farfesa Ibrahim Makari da na faɗi wannan magana wajen yi masa raddi, in kai baka sani ba shi ya sani. Muna jiran ya mai da martani ya ce ba haka abin yake ba. Ƙiyayya da Zakzaky lada ake samu saboda jagoran bata ne, amma da sharaɗin ka ƙi shi don Allah. Muna ƙiyayya da shi don Allah. Warawa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan nasiha ce muke zuwa ga Nuru Khalid, yaji abin da malamai suka faɗa akan wayannan mutane da annabi yana tausaya ma, yana ɓata ma kansa lokaci akan su. Annahu qala man nazar ila sahibi bid'atin bughdan lahu, duk wanda ya dubi dan bid'a bisa dubi na ƙiyayya na walakanci, fillahi saboda Allah, mala Allahu lahu, mala Allahu qalbahu amnan wa imana, Allah zai cika zuciyarsa da aminci da imani. Saboda ba za ka yi haka ba, yanzu magana nan da muke faɗa, duk wani matsoracin malami ba zai iya ta, duk wani wanda munahuci ya cika mu zuciya ba zai iya faɗin wannan ba. Kiyayya da Zakzaky lada ake samu ƙwarai da gaske. Wa man intahara sahibu bid'atin, wanda ya tsawaci dan bid'a bugudan lahu dan kiyayya fillahi, kiyayyan nan saboda Allah, lura, amana Allahu yawmal qiyamati, zai shiga cikin amincin Allah ranar kiyama. Wa man istahqara bi sahibi bid'atin, duk wanda ya walakanta dan bid'a, rafa'ahu Allah ta'ala fil jannati mi'ata daraja, Allah zai daga shi a cikin aljanna daraja 100.
Allahu Akbar.
Wa mallakiyahu bil bishr, wanda ya haɗu da dan bid'a yana bishara, kamar da Nuru Khalid ya ce zuciya ta yi fari ko?
Na'am.
Aw bima yasruhu, ko kuka abin da zai faranta mai rai. Faqad istakhaffa bima anzala Allah ta'ala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa ya walakantar da abin da Allah ya sauka mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga lokacin da Nuru Khalid ya faɗi wannan Zakzaky, ai kaga an nuna Zakzaky ya baje saman kujera, yayi dariya, zuciya ta yi fari shi ma. To ka ji bala'in da ka ɗauko ma kanka a wannan lokaci. An fahimta? Saboda haka bari in rufe da magana babban waliyin Allah shine Fudail bin Iyad. Yace Man ahabba sahib bid'atin, duk wanda ya mai da ɗan biɗa masoyinsa. A lura da nan, dan biɗa da malam na magana wannan, Sheikh Sidi Abdul Qadir Jeli yana magana dan biɗa nan da yake magana dan Shi'a yake magana akan su. An fahimta? Ba muna magana akan istilahin cewa dan biɗa wani ɗan ɗariƙa ko wani ba shi muke magana. Fasali ne mai bayani akan 'yan Shi'a. Shi yasa shi ya kawo ga magana, yana magana akan ɗan Shi'a karan kansu Rafida. Yace man ahabba sahib bid'atin ahabba Allahu amalahu, duk wanda ya mai da ɗan biɗa masoyinsa, Allah zai lalata masa aiki. Wa akhraja nurul imani min qalbihi, Allah ya zare hasken imani a cikin zuciyarsa. Sannan Fudail bin Iyad, Allah ya mai rahama, yace wa idza alima Allahu azza wa jalla min rajulin annahu mubghidun li sahibi biɗa, duk sadda Ubangiji ya sanar da hasken, ya sanar da kiyayyen mutum ga ɗan biɗa, a wannan babi in muka mana adalci ga ɗan Shi'a, duk sanda Ubangiji ya san kana ƙiyayya da ɗan Shi'a, in ji Fudail bin Iyad ya ce rajautu Allah ta'ala an yaghfira dhunubahu. Muna mai fa irin wannan mutum da zuciyarsa take makare da ƙiyayya da ɗan Shi'a don Allah, to mune masa fata Allah ya gafarta mai zunubansa. Wa in qalla amaluhu, koda ko aikinsa ya zan ɗan tsito. Wa idza ra'aita mubtadi'an, don haka duk lokacin da kaga dan biɗa, wato dan Shi'a, fi dariqin kan hanya ya biyo, fa kus dariqan akhar, ka kama wata hanya ta daban, ka kama wata hanya ta daban. An fahimta? Wani wuri ya ce wa qala Fudail bin Iyad rahimahullah sami'tu Sufyan bin Uyayna rahimahullah alayhi yaqulu man taba janazata mubtadi'an, duk wanda ya bi janazar dan biɗa lan yazal fi sakhatillahi ta'ala hatta yarja, ba zai kushe ba cikin fushin Allah hasan da ya dawo.
Allahu akbar.
Malan maganganu suna da yawa akan wannan. Da ƙarshe Sheikh ya ce wa qalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam mubtadi, manzon Allah ya la'anci dan biɗa, fa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama man ahdatha hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in wa la yaqbalu minhu sarfan wala adla. Irin su Zakzaky ko da suna sallah, ba sallah tana kusantar da kai ga Allah subhanahu ta'ala ba? To dan Shi'a yana sallah, Allah na ƙara ƙiyayya da shi. Dan Shi'a idan yawa annabi salati, annabi zai ƙara ƙiyayya da shi. Ba salati zai ƙara kusantar da kai da manzon Allah ba? To shi in yawa annabi salati, annabi zai ƙara ƙiyayya da shi. In yayi sallah don Allah ko azumi, Allah zai ƙara ƙiyayya da shi. In yayi salati don annabi ya so shi, annabi ya ƙara ƙiyayya da shi. To wanda ya sama wannan su kaji Nuru Khalid abinda malamai suka faɗa bisa ga hanyar da kake akan ta mai haɗari idan kai ba ɗan Shi'a ba ne. Idan kuma kai ɗan Shi'a ne, a to shikenan kawai, kana da cikakken zaɓi idan ka zaɓi ita wannan halakat akan wato ainihi manhaji na ahlus sunna wal jama'a. Akwai malami riwaya nan ba za mu cika ku da yawa ba, wannan mun wadata da wannan cikin wannan littafi ƙari idan kana so a sharhu ibana ala usulil sunna wad diyana na wato Ibn Battah al-Ukbari. Ibn Battah al-Ukbari malami ne wanda yake ya rayu sama da shekara 1000, don kada wani ya ruɗe ku ya ce ai wannan littafin Wahabiyawa ne kaza, Wahabiyawa na da aka daga Saudiya ko littafin Yahudawa da sauransu ko. To wannan littafi ne algunya dai kowa san Sidi Abdul Qadir Jeli shi rubuta ta, ba littafin Yahudawa bane, ba littafin Wahabiyawa bane. Wannan sharhu wal ibana na Ibn Battah malami ne wanda ya rayu a ƙarni na 300 da wato ya rasu a ƙarni na 387, wanda kaga yanzu yana da shekara 1100 da barin duniya. Kaga ba magana cewa Wahabiyawa, littafin Wahabiyawa da sauransu wanda aka kahirta musulmi kaza kaza da sauransu. Su wannan zan karanto, na so in baka kawai ka je ka duba, amma ya kamata mu karanto ko da kaɗatu bayani. Ya kamata mu karanto, yana da kyau, zai taimaka ma Nuru Khalid ya gyara.
Aqida ta 196, aqida ta 196 ya ce wa qala Harun bin Ziyad sami'tu Firyabi wa rajulun yas'aluhu amman shatama Ababakarin. Yace Harun bin Ziyad ya ce na ji Firyabi wani mutum yana tambaya sa menene hukuncin wanda ya zagi Abubakar. Qala kafirun, ya ce wannan kafiri ne kawai.
Na'am.
Qala ya ce fa nusalli alaihi, to in ya mutu za mu yi masa sallah? Qala la, ya ce ko alama. Fa sa'altuhu, sai na sake tambayarsa, kaifa nasna'u bihi, to ya za mu yi da shi wa huwa yaqulu la ilaha illallah, gashi yana faɗin la ilaha illallah. Ba ana nufin la ilaha illallah lokacin mutuwarsa ba, yana magana shi yana la ilaha illallah, ce ya mutum na la ilaha illallah ce masa kafiri ko? Kala ya ce kai ka ku rudu da magana yana da awon musulunci, la tamassuhu bi aidikum, kar ku yadda ku sa hannunku ya sha, kar ku yadda hannunku ya taba shi. Idfu'uhu bil khashabi, ku samu katako ku dora tunkuɗa shawaraki.
Na'am shi.
Yi muku Hausa mu ta sakwatanci ko kun san shawaraki? Ku dora tunkuɗa shawaraki shedani hatta tuwaruhu fi huqratihi, har ku turbuɗe shi cikin rame ne kamar yadda aka wa jaki.
Masha Allah.
Amma kada ku yadda hannunku ya taba shi. Mutumin da ke zagin Abubakar, mun samu ku inda Zakzaky ke zagin Abubakar ko mun samu kuma da Umar da Usmanu da sauran jamhurin sabo. Nuru Khalid, ya kamata ka samu wannan ka karanta, kila Allah zai taimake ka. Na so in zo da wata riwaya wadda ga ta ne ya ce aqida ta nan ta 301, a aƙida ta 201 afwan, ya ce wa nazara Ibn Sirina ila rajulin min ashabihi fi ba'd mahall Basra. Imamu Ibn Sirina ya dubi ɗaya daga cikin almajiransa a wata unguwa a Basara. Faqala lahu, sai ya ce masa, ya fulan, ya kai wani, ma tasna'u hahuna, me kake yi nan wagga unguwa? Lamu unguwa ce wadda take ta yan Shi'a ko ta Khawarij ko su yan bid'a.
Na'am.
Faqala ya ce uttu fulanan min illa, na zo in gaida wani ne bai da lahiya, ya'ani rajulun min ahli al-ahwa'i, yana nufin wani mutum daga cikin wayannan yan bid'a din mutum. Sai almajirin nasa ya ce masa na zo in gaida shi bai da lahiya. Faqala lahu Ibn Sirina, sai Ibn Sirina ya ce masa in maritta lan na'urka, hadda zuwa ka gaida dan bid'a ko? To idan kai rashin lahiya kai ba za mu tai dubin ka ba.
Na'am.
Wa in mitta lan nusalli alayka, in kan mutu ba za mu yi ma sallah ba.
Na'am.
Ka bari can su yan shi'an nan su zo su yi maka sallah.
Gaskiya.
Yanzu kamar Nuru Khalid in ya wadi ya mutu, ya kamata shi Zakzaky ya zo ya sallaci abinsa.
Gaskiya.
Illa an ta tuba, sai in ka tuba. Kala sai shi almajiri ya ce tubtu tubtu, shehi na tuba, shehi na tuba. To shi kenan ya samu wasu. Saboda haka wannan kenan. Mun gani malamai magabata maganganu suna da yawa. Ishara ce kawai wannan muka ga ya kamata mu yi wannan nasiha a taƙaice zuwa ga Nuru Khalid. Sannan insha Allah ina ganin kamar lokacin sallah ya ko sai mu abin nan bayan sallah sai mu dora insha Allah. Na saboda haka kamar yadda muke bayani, wannan ya tabbatar da cewa Nuru Khalid bai bi umarnin magabata ba idan yana karɓa wato shi ahli sunna ne wal jama'a. Saboda mutum ba zai je yayi ya kafa wani sansani wanda kai ka san wannan sansani an asasa shi ne bisa ga a rusa addinin musulmi. Irin wannan wurin a shari'ar musulunci rusa shi ake yi a mai da shi bola, shine ƙa'ida. To wurin da kai hukuncinsa a musulunci, Husainiya hukuncinsa a rusa ta a mai da ita bola shine hukuncinta. Saboda wuri ne da aka gina aka assasa shi domin cin zarafin addinin Allah Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan wannan bayanin Nuru Khalid yake cewa wai mutane sun yi ta murna a wannan lokaci saboda kaza, saboda kaza. Don haka ba daidai ba ne ka yi murnar mutuwar wani saboda kai ma za ka mutu. Na ba shakka kullum man alaiha fan, duk wanda a saman duniyar nan zai ƙare. Amma wannan magana ina gaya ma Nuru Khalid ba daidai yake ba, ba gaskiya ce ba. Magana cewa ba a murna wai da mutuwar wani in ya mutu saboda ni zan mutu, wannan magana ba gaskiya ba ne. Domin tabbas ana murna idan wani, akwai waɗanda ɗaiɗaikun da ko gungun mutanen da idan sun mutu ana murna, kuma shi ya san da wannan, kuma duk mai hankali ya san da wannan, kuma addini ya san da haka. Akwai mutanen da in sun mutu murna ake. Mun karanta can ba daga abin nan tafsirin Maulana Sheikh Abdullahi bin Fodi Diya Tawil, mun karanta muku cewa lallai duk sa'ad da wani kafiri ko azzalimi ko fasiki ya mutu, to ya kamata ga musulmi, ga mumini ya ce alhamdulillah akan wannan. Mun ba ku wannan reference Diya Tawil na Sheikh Abdullahi bin Fodi, kuma ka duba a cikin tafsirin wato Sawi sharhin Jalalaini, shi ma yi wannan bayani ƙarƙashin gudu a dabirul qaumin lazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. So a wannan babu shakka ana murna idan azzalimi ya mutu. Alal misali, domin ni Sheikh Abdullahi ya haɗa mana ce saboda hutu ne ga al'umma, gari da al'umma za su samu hutu, gari da al'umma za su samu hutu. Sannan idan shi Nuru Khalid ya jahilci wannan fiqhun, su ɗan Shi'a ba su jahilci wannan ba, domin ‘yan Shi'a suna murna akan kashe Sayyidi Umar, Allah ya daɗe shi. ‘Yan Shi'a buki gare su murna akan kashe Sayyidi Umar, Allah ya daɗe shi. Ko Nuru Khalid ya san da wannan? Ya san da ‘yan Shi'a suna murna akan kashe Sayyidina Umar wanda Abu Lu'lu'uta al-Majusi yayi? ‘Yan Shi'a suna kiransa Baba Shaja'uddin. Baba Shaja'uddin. Akwai ‘yan Shi'a masu ma da'awa Allah ya tadda su tare da shi Abu Lu'lu'uta. Ba a murna idan mutum ya mutu? Me yasa mai gidanka Zakzaky suke murna mutuwar da Sayyidi Umar? Yaƙi da su ta ‘yan Shi'a suna murna da kashe Usmanu. Ranar da aka kashe Sayyidi Usmanu, ɗan Shi'a suna murna da kashe shi. Majalisi ya faɗa ya ce duk wanda ya ce Usmanu kashin da aka yi masa ba na a ce an zalunce shi, to ya fi wanda ya bauta ma ɗan maraƙi zamanin Annabi Musa laifi. Tabbas musulmi sun imani da kashin da aka Sayyidi Usmanu zalunci ne. Amma malamin Shi'a Majalisi mai gidan su Zakzaky ya ce duk wanda ke ganin akan zalunci aka kashe Usmanu, laihin da aka gare shi wurin Allah ya fi wanda ya bauta ma ɗan maraƙi zamanin Annabi Musa. Saboda suna murna, suna farin ciki da mutuwarsa. Sannan alal misali, akwai wani littafi Nuru Khalid na iya zuwa kila in bai da shi Zakzaky ya ara masa ko yaransa su ara masa, Biharul Anwar na Majalisi a mujalladi na 95 shahi na 351, Anwarun Numaniya na Ni'matullahi Aljazairi mujalladi na 1 shahi na 108 zuwa shahi na 111. Duk waɗannan sun ruwaito halaccin farin ciki da murna ga mutuwar sahabbai.
Ga kashe Sayyidina Umar, Allah ya da shi. Akwai ɗaya daga cikin littafai, shine Uqadud Durari fi Bakari Badani Umar. Littafi ne ma an kai musamman ƙulla gwalagwalai don farin ciki da murna akan tsage cikin Umar, Allah ya da shi. Daidai shahi na 6 zuwa shahi na 9 nashi. Na nakalto daga wannan littafin Alfasalun Rabi, inda shi marubucin yake cewa: Alfasalun Rabi fi wasfi hali sururi hadha al-yawmi ala tayin. Fasali na huɗu domin siffanta halin nuna murna da farin ciki a wannan rana ayyananna. Wace rana ayyananna? Wacce wa huwa min tamami farhi Shi'a al-mukhlisi, ita ce ranar da ta cika ma 'yan Shi'a farin ciki waɗanda suke 'yan Shi'a ƙwarai. Duk ɗan Shi'a ƙwarai, wannan rana ce ta ci farin ciki, ranar da aka kashe Sayyidi Umar. Huwa annahu lamma tala al-iqbal min matsali al-amal, lokacin da ɗaya daga cikin mahuda ta farin ciki da buri da ake buƙata ta hudo, wa habba nasimul wisali bil ittisali bil gudwi wal asar, iska na sadarsuwa mai kanshi ya bugo ma 'yan Shi'a da ɗorewarsa safiya da maraice. Wani yini ne? Bi maktali man la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Bi maktali man la yu'minu billahi wal yawmil akhir shine kashin wanda bai imani da Allah ba da ranar ƙarshe. Can ga bakinsa ya ce Umar bin Khattab alfajir allazi fatana al-ibad, shine wanda bai imani da Allah ba da ranar ƙarshe, shine Umar dan Khattab fajiri, allazi fatana al-ibad, wanda ya fitini bayan Allah, wa nataja fil ardil fasad, ya haifar da banna a cikin ƙasa. Ya ce wannan rana ce ayyananna wadda ta wajaba ga duk ɗan shi a ƙwarai ya farin ciki da wannan rana ta mutuwar wanda bai imani da Allah da ranar ƙarshe ba, shine Umar fajiri wanda ya hitini bayan Allah. Kaga wannan su ɗan Shi'a sun yadda wanda ya fitini bayan Allah idan ya mutu za a yi masa murna da mutuwarsa. Kaga su a wurinsu Sayyidi Umar a wurinsu bai imani da Allah da ranar ƙarshe ba, wal iyazu billahi. Don haka lokacin da ya mutu za a ayyana wannan rana su yi farin ciki cikinta. To har nakalto wani ɗaya daga cikin mawaƙansu yake cewa: ya sahi sah anna hadha idu Fadimatu, idu sururi bi baqaril badin min Umari, yawman bihi farihat alun nabi wa man walahu min jami'il badi wal hadari, mal idu idun walakin yawma maktalihi idun bihi adatul arwah bi suwari. Yace ya kai ya sa, ya kai dan aboki, sa ka daga muryarka, kai farin ciki, kai murna, anna hadha idu Fatima, cewa wannan rana ta kashe Umar ranar idi ce ga Nana Fatima, in ji shi wannan dan Shi'a. Idu sururi, idi ne na farin ciki, na nuna farin ciki da murna, bi bakaril batni min Umari, na cewa rana ce da an ka tsaga cikin Umar. Yawman yini ne bihi farihat alun nabi, ranar da iyalan Annabi za su farin ciki, wa man walahum, da magoya bayan su, yan Shi'a kenan, kamar yadda shi yake cewa, tare da cewa duniya ta sani yan Shi'a su ne ke riƙe da wato tuta kiyayya da gidan Annabi. Min jami'il badi wal hadari, da dukkan mutanen ƙauye da birni. Yace mal idi idu, duk idin da ake yi ba idi bace, amma idi ranar farin ciki. Yace duk ranar idi da ake ba idi na ba, walakin yawmu maktalihi, kai ranar idi shine ranar da aka kashe Umar. Idin bihi adatul arwah fi suwari, ranar da duka rayuka za su dawo saman hayyacinsu su yi farin ciki. Kaga su a nan, kaga 'yan Shi'a su sun san ana akwai ranar farin ciki idan wanda ke batar da al'umma ya mutu. Kaga su a mahangarsu ranar kashe Umar ranar farin ciki ce, ranar kashe Usmanu ranar farin ciki ce. Saboda haka Kaga shi Nuru Khalid ya zo ya lazimta ma al'ummar musulmi da nuna ɓacin rai da fushi da cika da batsewa, to za ka ruɗi kawai wanda bai san ka ba. Amma yanzu mutane da suka kalli bidiyon ka ga ka tare da mai gidanka, ba za su yi mamakin wannan cika baki naka ba. Sannan mu aje wannan ma mu dawo nan gida. 'Yan Shi'a sun san ana farin ciki in maki ya mutu, domin lokacin da tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha ya mutu, duk duniya ta ga farin cikin da 'yan Shi'a suka dore. 'Yan Shi'a sun yi ta kururuwa, 'yan Shi'a sun yi ta murna, an yi waƙe-waƙe, su Gadon Ƙaya an yi waƙe-waƙe, su waye, su Ɗan Lushi, su ɗan wa da sauransu, su ɗan haƙo, mawaƙan 'yan Shi'a an yi waƙe-waƙe kala-kala. Ina tuna ma wata waƙa da Ɗan Lushi yake faɗa, ake cewa Misa ya ce mai taken "Mu murna muke yi da mutuwar ɗan ta'adda". Yake cewa in ka ga har mutum ya mace ana ta murna, to halin wannan mutum bari ka tona. Duk tsuntsun da ya ja ruwa ni da abuna, to shi ne ruwan ke maduka in kun yarda.
Labbaika ya Sheikh.
Mu murna muke yi da mutuwan ɗan ta'adda. So kaga su 'yan Shi'a sun yi buki, an cashe, an yi raye-raye, ai mai mutuwar shi Abacha ba musulmi ba ne?
Musulmi.
In yana shugaban ƙasa, in ya mutu sai ka yi murna da farin ciki da mutuwarsa? Shi ba musulmi ba ne, ba za ka nemo masa gafara ba? In ya zalunce ku, ku 'yan Shi'a, ku ɗaya zalunta? Ku dai ku kaɗai ne 'yan Najeriya? 'Yan Najeriya nawa ya zalunta? Me yasa ku za ku keɓanta da farin ciki da mutuwarsa? Wannan kenan. Kai ta batun magana Sani Abacha, kwanakin nan ɗaya daga cikin a sarkin yaƙin Ashabul Kahfi, Masa'udu Masa'udu Hotoro,
Tabbas.
wanda aka yi zaman ƴan ƙuren Abdul Jabbar da shi, tsohon yaron Abdul Jabbar ne, ɗan Shi'a, ya fahimci tahiyar halaka ce. Da shi ne aka naɗa sarkin yaƙin Ashabul Kahfi. Ya fahimci a cikin tahiyar akwai halaka, ya zo ya nemi su tsira tare da malaminsa, malaminsa ya yadda, ya kauce musu, ya zo ya ci gaba da awa, suka taimaka yake da sauransu. Da ƙarshe ya zo ya kasassaɓar da a Kano aka zaunar da shi tare da malamai don ya kare kansa. Ya zo ya taɓa sharara zuwa, ya shanye kusan gogoron faro kusan nawa wani ce, kowa lahiya laushi ɗana yana ta zuwa yana shan faro tana tarare a jikinsa. To Allah ya taimaki wannan yaron, ashe ajalinsa ya kusa, Allah ya taimake shi ya balle mu wannan mummunar tafiya. Sai gashi Allah ya kaddari bayan an tuƙaƙi mai gidansa, kuma Allah subhanahu ta'ala bai kashe shi ba sai da ya gwada mai kunya Abdul Jabbar gaban idonsa. Allah bai kashe Mas'udu Hotoro ba sai da ya ce shi ya aje wannan tafiya don ɓata ce. Suka ce kaza kaza, an ba shi kwangila, menene menene da sauransu. Sai gashi Allah subhanahu ta'ala bai kashe shi ba, kwana ne sun kare, Allah subhanahu ta'ala ya kaddari sai ya faranta masa rai ga kunyat mai gidansu. Ya yi arzikin da bai mutu cikin wannan halakar ba. To amma duk da haka ne, tare da shi ci gaba ne a wurinsa, shi Allah ya taimake shi bai mutu cikin wannan tafiya ba. Amma sai ka shi yan Shi'a, mu muna nan cikin group ɗinsu, group group muna nan cikin sassakaɗe, duk abin da suke yi mun sani, duk abin da yan Shi'a suke faɗa. Suna nan sun yi ta murna akan Mas'udu Hotoro ya mutu, suna nan suna ta murna. Yan Shi'a Zakzakiyya, yan Shi'a Jabbariya, yan Shi'a Adamiya, Adamina, sun yi ta murna Mas'udu Mas'udu Hotoro ya mutu. Dan me za su murna? Me yasa? Saboda haka Sheikh Nuru Khalid, muna da kiran ka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Magana ba za a yi farin ciki ba saboda mutuwar wani ba gaskiya ba ne. Fir'auna ya mutu, duniya ta yi murna da mutuwar Fir'auna. Hadisi na nan sahihi a cikin Buhari, manzon Allah sallama ya je ya samu mutanen Madina suna azumin Ashura, ya tambaye su dalili, suka ce suna azumin Ashura murna da farin ciki saboda godiya ga Allah, a ranar nan Allah ya halaka Fir'auna ya tsirar da kakanninsu daga shirin Fir'auna.
Kuma manzon Allah ya goyi bayan su akan farin cikin nan nasu, ya ce to in ko akan haka kuke yi, mu musulmi mun yi ku cancanta da wannan. Mun yi ku cancanta mu yi farin cikin mutuwar Fir'auna, mun yi ku cancanta mu yi farin cikin Annabi Musa Allah ya tsirar da shi. Saboda haka daga yanzu mu ma za mu yi azumi Ashura, za mu yi azumin Ashura, kuma ya zama sunna ga musulmi, ana aikata shi. Wannan duk wanda ya azumin Ashura farin ciki ko ya sani ko kai ya sani, murna ce da farin cikin mutuwar Fir'auna, murna ce da farin cikin tsirar da Annabi Musa daga ƙargin Fir'auna da halaka Fir'auna. Saboda haka Nuru Khalid ya ce mana wai ba a farin ciki da mutuwar wani saboda za a mutu, wannan yana nuna ɗaimuwa ta kama mala ya faɗi wannan magana. Hamiya ce ta kama mala ya faɗi wannan magana saboda yana kariyar 'yan shi'a ne mutanensa. Yana kariyar 'yan shi'a ne mutanensa. In ba haka nan bai musu nasiha, me yasa suka yi farin ciki lokacin mutuwa Abacha? Me yasa suka yi farin ciki? Me yasa yanzu haka suna nan suna farin cikin Masa'udu Hotoro ya mutu? Saboda haka Sheikh Khalid, Nuru Khalid, ana farin ciki idan maƙiyin Allah ya mutu. Ko kuma ka ce muna a musulunci baka ji daɗin mutuwa Abu Jahali? Baka yi murna da mutuwa Abu Jahali ba? Duk musulmi mai imani ya yi farin ciki da mutuwa Abu Jahali. Duk musulmi mai imani ya yi farin ciki da mutuwar Fir'auna, ya yi farin cikin mutuwar Namurudu. Za a gushe ba kuma ana farin ciki da mutuwarsu. Saboda haka mujarradin sikeli cewa wai ba a yin farin ciki da mutuwar wani saboda wai kai ma za ka mutu, wannan sikeli ne wanda an ka gina kan asasi na shirme da rashin nazari da ainihi gajeren tunani da wanda hamiya ta ruhe zuciya. Sidi Abdulkadir Jeli ya faɗi cikin Alguni ya ce duk mutumin da ke kusanta ɗan shi'a kuke kusanta khawariju, babu shakka Allah zai dakushe mai tunaninsa. Yana cikin Alguniya. To kaga wannan kaga karama ce ta bayan Allah ta bayyana karara ga wani Nuru Khalid. Abin da yake karar saman tire kawai zo yana magana. Wannan kenan. Saboda haka kaga ashe idan muka yi farin cikin mu lokacin da in shi'a suka samu matsala, muna yi ne aqidatan. Ba wai don suna mutane. Akwai yan uwanmu a ciki. Akwai yan uwanmu na jini cikin waɗanda suka mutu. Amma mun hi son Allah da manzon Allah da su.
Gaskiya.
Mun hi son Allah da annabi da su. Saboda haka maganar Nuru Khalid ya lazimta mana hamiyatu jahiliya kawai shi yasa shi bai da aiki illa rigima a zo a nuna abin da ya shayi matsalar mu a Najeriya ita ce shinkafa ta yi tsada, matsalar mu a Najeriya a tattalin arzikin mu man fetur ya tashi kaza kaza kaza. Saboda su kuma mutane saboda kawai duniya su ta sha musu kai, tsadar shinkafa ita ce barazana a wurin su ba rasa imanin su ba. Ana kallon sa wani gwarzon shekara. Wai ana ganin cewa ya sassauta buɗe wuta ga Buhari. Don me zai sassauta? Buhari ya kashe, sun ce ya taɓa 'yan shi'a 'yan uwansa. Don me zai sassauta? Ba da Nuru Khalid zai sassauta mu Buhari. Saboda Buhari ya taɓa 'yan uwansa 'yan shi'a. Allah ya sauka. Sannan daga cikin maganarsa Nuru Khalid ya yi magana cewa wai ba son ake a ta jini a ga jini na malala ba, mutane sun yi farin ciki, kuna ganin son jini ya ta malala. To gashi nan jini ya ci gaba da malala, yanzu ga yana ana ta kashe kashe. Don Allah wa ya gaya maka son ake jini ya ta malala? Wa ka ji ya faɗi wannan magana cikin 'yan Najeriya? Murna aka yi akan shugaban bata ya samu matsala. Addinance mun baka dalili mu yi farin ciki, sannan kuma al'adance a tsarin zamantakewa 'yan shi'a da mutanen Zaria, zamantakewa 'yan shi'a da mutanen Najeriya, zalunci ya yi yawa. 'Yan shi'a in sun hito tattaki ba mai kowa a takure yake, mutane mota su fanɗare su shiga daji saboda kawai 'yan shi'a suna kan hanya. Zakzaky ya zo ya aza miƙatayye na ƙarya, miƙatin Sokoto, miƙatin mutanen yankin Bauchi da Maiduguri, miƙatin ina, miƙatin ina, miƙatin ina. Ka sa mutum ya yi tattaki daga kaza zuwa kaza. Duk da za a yi in ba ƙarewa an kai ba, matafiya bane ya ci su, matafiya sun shiga uku. Sai ran da in shi'a sun ka ƙare tattaki. Shi bai sarki, shi bai gwamna, shi bai shugaban ƙasa, shi bai ko hakimin unguwa Zakzaky. Zakzaky bai gwamna, Zakzaky bai shugaban ƙasa, Zakzaky bai ko hakimin gyalle su. Amma ya zama ma al'umma ƙasa bala'i.
Cikin Zariya jama'a sun takura. To irin wannan zai samu matsala kawai sai in koma gehe in ta kuka, Nuru Khalid. Sai in ta kuka. Ga hili yanzu yaushe rabon mutanen Zariya su ji an ce an takura musu hanya. Fahimta? A to ko ni ne mutumin Zariya ba, ko babu nassin hadisi da aya ba zai farin ciki ba.
Gaskiya Allah.
Mutum ya zo ya sa ne wai san bawan shi ya takura ni, shi dan kasa ni dan kasa. Wannan kenan. Saboda haka cewa wai ga yanan ana to kwatanta mutuwar mutanen gari, jama'an Najeriya ko 'yan arewa da mutuwar 'yan Shi'a zalunci ne a wurin Nura Khalid.
Na'am.
Ba guda ba ne. Wayancan da ake kashewa ba su ji ba, ba su gani ba, Nuru Khalid. 'Yan Shi'a su kuma sun ji sun gani. Da aka kashe su sun ji sun gani. In kai ba adali ba ne, Nura, samuna a bidiyon yadda aka kwashe tsakanin 'yan Shi'a da su da sojoji, sai ka yi hukunci, kuma in ka ga dama ka yi son rai irin naka.
Don't! Don't! We want to pass! Don't, don't! Don't fire! Don't fire! Wait! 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 Don't fire! No! Don't fire!
Wallahi ba mu sani ba. Amma yau sai ku kawo sojoji ƙofar Husainiya.
A'a, dan Allah ku yi haƙuri, bari mu wuce.
Abin da za ku
Bari mu wuce. A'a, ku yi haƙuri. Za mu yi magana. Dan Allah ku tafi. A'a, dan Allah ya zo mana. Na gaya maku ina gaba. Kai haƙuri mana. Sai ka yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Bari kar ku damu, ni ina gaba, ba abin da zai faru.
Abin da ya faru, zuwan da suka
Ba mu sani ba wallahi.
Yanzu ba ku san me ya faru.
Ka gane, irin wannan ya faru. Sojoji sun yi harbe.
Ka juya ka gaya wa mutanen ku koma baya. A koma baya, a koma baya. A koma baya. Kai, kai, ba ma son taruwa nan, mutanen ku su koma baya. A koma baya. Ya musu magana. A'a, ka juya ka musu magana ya koma baya. Koma baya.
You don't know what happened yesterday and the last
Yanzu ka gaya mana, na ce ku yi haƙuri, dan Allah bari mu wuce.
Let me tell you one thing before. Let me tell you one thing before.
Dan malam ne kawai zai ce muku wuce, wallahi kawai zai ce a bar nan gurin. Wallahi sai dai nan kace. Dan malam yana nan a nan, shi kawai ne zai ce ku wuce, wallahi ku wuce.
Wannan abun ya zo.
Dan malam yana nan a nan.
Kada ya baka kunya. Wannan ba baƙon abu ba ne a gurin mu. Saboda ba yau aka fara kashe mu. Yanzu ma idan kun ce su buɗe mana wuta, ba baƙon abu ba ne. To ai an saba. Wannan mu ya zama jiki a gurin mu. In kun kashe mu ma gobe yaran mu suna nan za su ci gaba.
Yana ga abin da ya faru.
To, amma ka taɓa jin ya tada hankali? Idan wallahi ba mu muku wulakanci ba, saboda mutanen ku ke kashe mu. Idan ba kai ka sa a kashe mu ba, wanda suka kashe mu ba ku yi komai ba tun da ake kashe mu. Akwai wanda zai muku magana yana nan.
Yana da magana. Ya san hanyar da zai mana magana.
Akwai wanda zai muku magana yana nan. Ba mu sani ba, ba mu sani ba, suna nan a kwance. Kuma yanzu sai a zo kawai da mun ya zo a rufe mana sojoji ko ba wani bayani. Ka san mun sa an zo a ƙara kashe mu.
Wannan mutumin da muke magana.
Ga abin da ake ciki, ku hakura mu wuce, mu wuce, za a shawo kan matsalar nan. Sau nawa zan ma magana? Sau nawa? I don't have the opportunity to say something. Hello, salamu alaikum. Malam Hamza ne? Wai ku ba ku sani ba, su Musa Almizan. Wani komandan kake magana? Mai sojojin na nan ana ma magana. Ni kaina ina magana da yawun sojojin.
Ka ce baka kuma da number Malam Zakzaky. Shi ne ce ki tambayi ogan ku, shi yana da shi.
Na girme ka. Na girme ka.
Ka gane oga, wannan abin ko guda ɗaya ne.
Wannan shine mafitan mu.
Ku yanzu mafitan ku shine misali dole sai kun bi.
Wa ya za ka yi amfani da addinin
Amma abin da ya saka
Masha Allah. Wani mawaƙi yake cewa, wa man nazalat bi sahatihi manaya fala ardun taqihi wala sama'u. Wanda duk mutuwa ta zo a farfajiyarsa, to ba sama ko ƙasar da ke masa kariya. Wannan abin da ke faruwa kenan. Yanzu wanda ya yi haka da soja, kuna jin kabarbari dai na mayaƙa ko? Da makamansu tsakanin dutse Sanda, danko, gariyo da sauransu. Wanda ya haka da gaba da gaba da soja, ya ba shi wuri ya wuce ya hana. Saboda me? Saboda yana mayaƙi. Zakzaky, kamar yadda muka faɗa a raddinmu ga Farfesa Ibrahim Makari, Zakzaky ya naɗa kansa wata gwamnati mai cin gashin kanta tare da yaransa, wanda ita wannan gwamnati a shirye take ta yi hito na hito da gwamnatin Najeriya, ta maye gwamnatin Najeriya da gwamnatin Shi'a. Shi ne manufat. Kuma Zakzaky ya ba yaransa romuwa cewa ba da nisa ba za a ci nasara. Don haka duk sanda yaran Zakzaky suka ido da ido da soja ko ɗan sanda, duk wani jami'in tsaro, sun ga abokin yaƙi, ga abokin faɗansu. Wannan ba shi ne farko ba, kamar da muka faɗa. A muzaharar Kudus an yi wannan. An yi wani irin haka a lokacin Jonathan. ‘Ya'yan Zakzaky uku suka mutu. Wurare da dama ‘yan Shi'a ba su daddara ba. Yanzu sun dawo kuma sun sake tare soja, kuma haka ta faru da su. Yanzu Nuru Khalid, adalci ne a wurinka ka kwatanta irin waɗannan mutanen da suka yi ɗokira ma kansu musiba da mutumin da yana ƙauyensa, garinsu, ko yana tafiya kan hanya a kama shi, a aje shi, a kashe shi, ko a same su ƙauyensu ko garinsu a buɗa musu wuta. Yanzu su za ka kwatanta da waɗannan mutane saboda kana adilin Shi'a ko saboda kana adilin 'yan Shi'a? Saboda haka wannan zalunci ne ga al'umma ƙasar nan. Ka kwatanta kisan 'yan Shi'a da suka shirya yaƙi da hito na hito da sojoji, ka yi musu hukunci guda da mutanen da za a iske ƙauye aka kashe su. Saboda haka kai ba matsala ka bace, tunda jinin 'yan Shi'a ya zuba, shi ke duk wanda jininsa zai zuba kawai ta rage nasa, ta rage nasa. Sannan kuma shi yasa Allah ya sako mana waɗannan fitintunu. Akan me Allah zai sako mana fitintunu saboda 'yan Shi'a? Gabanin a kashe 'yan Shi'a, mutum nawa suka rasa rayukansu a ƙasar nan? Ba a kashe mutane a Maiduguri ba, ba a kashe mutane a Yobe ba, a kashe mutane a Bauchi ba, a kashe mutane ina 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 a cikin ƙasar nan ba. Duk waɗannan su ba musulmi ne da Allah zai hushi a kansu ba? Sai akan 'yan Shi'a ne Allah zai sako mana musiba? Kuma 'yan Shi'ar da su suka takaro ma kansu musiba, ka gana ma idon ka, in ba ka ga dama kada Allah ya sa ka yi adalci.
Labbaik ya Sheikh.
Ga abin da ke faruwa, su kuma mutanen da ake kashewa a ƙauyuka, sai ka gaya mana su kuma lahin da sun kai. Malakun kaifa tahkumun? Wannan wani irin hukunci ne? Kawai shi kenan idonka ya ruhe da son 'yan Shi'a kawai. Ba a hana ka Shi'a ba. In ma kai ɗan Shi'a ne, ba matsalar mu bace. Ka je ka yi Shi'a ka, kana da cikakken yanci, duk addinin da kake son ka yi, ai cikin Najeriya kake, kana da dama ka yi. Amma dai maganar ka zo ka hukunta al'umma akan 'yan Shi'a bisa ga naka ra'ayi, to sai mu ce ƙarya ka ta sha ƙarya. Sai mu ce ƙarya ka ta sha ƙarya. Wannan hukunci naka zalunci ne tsabagi. 'Yan Shi'a mayaƙa ne da suka ganin sun shirya kuma suka hito suka fafata da sojoji aka murƙushe su. Haka magana wani ya zo ya ce mana wai mu zo ya lazimta mana mu zo mu sa mu yi tagumi mu yi ta kuka saboda su, ya rena mana da wayo, kuma ya rena wayon musulmin ƙasar nan. Saboda haka wannan mu yanzu ku al'umma mun bakku da Nuru Khalid, sai ku yi hukunci tsakaninku da shi. Su dai 'yan Shi'a ga yadda suka yi suka takaro ma kansu bala'i da tsakaninsu da sojoji, suna ganin sun shirya yaƙi da su, mayaƙa da mayaƙa, gwamnati da gwamnati ce aka fafata, gwamnatin Zakzaky da gwamnatin Buhari, shugaba Zakzaky da shugaba Muhammadu Buhari, mayaƙan Zakzaky da mayaƙan shugaban ƙasa, su ne aka kaura. To ka hito a matsayinka na mayaƙi ka kaura da abokin gaba an murƙushe ka, sai ka koma gefe kana hawaye ka ce Allah ya sama. Kuma ka nemi mutane mu mu zauna mu yi kuka akan ka, bayan gwamnatin da zaka ɗorawa in ka ci nasara, wannan da muke ciki ta yi mana taka.
Gaskiya Allah ba.
In Zakzaky ya ci nasara ya rusa wa gwamnati, ya maye ta da gwamnatin Shi'a, to kila ire-iren su Nuru Khalid da aka wa, kila su za a ɗauko a ministoci da sauransu a matsayin waɗanda sun kawo gwamnati aiki. Yawa su irin su Farfesa Makari a ɗauko a ce to su waɗanda suna da sassaucin ra'ayi sun abin na ƙyale su. Sauran malamai kuma a ɗora a zamana kahi.
Saboda wallahi tallahi duk kwamacalar wannan gwamnati, duk kwamacalar wannan gwamnati, wallahi ba za ka gane kana cikin ni'ima ba. Kai malamin sunna ko ɗan ɗariƙa kake ko ɗan izala kake ko basalafi, ba za ka gane kana cikin ni'ima ba sai sadda Zakzaky ya samu nasarar ture wannan gwamnati, ya maye ta da gwamnatin Shi'a, ran nan za ka gane cewa ashe abin nan cikin ni'ima kake.
Gaskiya Allah.
Tarihi ya tabbata, mun ba da reference wancan karatu namu, ka duba cikin Tarihul Khulafa'i na Imam Suyuti, shigar 'yan Shi'a a Misira, malami 4,000 suka kashe zama guda kahin su gyara zamansu, kahin su fara kimtsawa, malami 4,000. Da zarar baka zagin sahabi, kare ka ta kare, kashe ka kawai za su. Muqaddima ta Tarihul Khulafa'i na Imam Suyuti, ya je duba. Har wani ya malami ya jeho fatawa, ya ce menene hukuncin mutum idan 'yan Shi'a suka ci nasara, suka aza gwamnati, rayuwa ƙarƙashin gwamnati su ko mutuwa ya yi? Da ka rayu ƙarƙashin gwamnatin da ana zagin sahabbai baka iya hanawa, ana zagin matan annabi baka iya cewa ƙala. Suka ce mutum ya zaɓi ya mutu ya yayi ƙarƙashin gwamnatin da ake zagin sahabbai bai iya cewa ƙala. Nuru Khalid, ka duba muqaddima ta Tarihul Khulafa na Suyudi, in baka da ka zo mu baka.
Gaskiya.
In baka da ka zo mu baka.
Rashin gaskiya littare.
To sauran wurare daban-daban daban-daban ta'addancin yan Shi'a, kiyanatu Shi'a, in mun ka huda shi majalisin kai ne da mai zaman kansa. Duk malamai masu karanta tarihi sun san da wannan. Yadda yan Shi'a suka fitini malaman musulunci. Saboda haka kawai gwamnatin Shi'a ta ci kaye, ta ci ƙasa. Gwamnatin Shi'a ta ci ƙasa, an kaura tsakanin gwamnatin Shi'a da gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Shi'a Najeriya ta rinjaye gwamnatin yan Shi'a.
Buge ta ƙasa.
Don haka mun yi murna, mun yi farin ciki, muguwar gwamnati ta faɗi. Shugaban 'yan ta'adda ya ci ƙasa, Allah ya rusa mu da shi, ya ƙare a baro. Shugaban 'yan ta'adda ya ƙare a baro, muna farin ciki, muna murna.
Ko shi ya mutu murna za mu.
Amma kai Nuru Khalid, ba mu hana ka bakin cikin ka ba fa. Kar ka je ka ce ya za ka hana ni bai, wa ya hana ka bakin ciki? Ka je can kai ta bakin cikin ka, saboda mun gani a bidiyo ka suwa na 'yan uwanka ne. Ka je can kai ta bakin cikin ka, amma mu ba za mu yi bakin ciki ba, za ka lizimta mana bakin ciki da mutuwar ɗan Shi'a ba sam.
Gaskiya Allah.
Muna musu fata Allah subhanahu wata'ala ya shirya da su, in ba shiryayyu ba ne Allah ya ƙara rusa su. Wannan kenan. Saboda haka a taƙaice insha Allah a wannan marhala za mu takaita a nan. Abinda muke rufewa da shi shine na farko a taƙaice mun ji dai cewa Zakzaky, wato dalilin al'ummar musulmi na yin farin ciki shine Nuru Khalid bai binciki menene dalilin da ya sa mutane suka yi ta murna ba kamar yadda ya faɗa. Mun ba da dalili. Mutane sun yi farin ciki saboda na farko 'yan Shi'a suna takura al'umma ƙasar nan, duk mazauni ƙasar nan ya san da wannan zalunci, bale mazaunin Zaria, bale mutanen Gyalle su. Na biyu, 'yan Shi'a ba su gushe ba ko'ina suna takura mutane da aibanta aƙidodin mutane da zagin shugabannin jama'a da zagi ko a Najeriyance, su zagi sarkinku, su zagi hakiminku, su zo masallacinku su wulaƙanta magabatanku, kuna ji kuna gani ba yadda za ku yi. A tattakinsu su zo su takura musulmi, su takura mutane masu buƙatoci, su wahala akan tasu buƙata. Duk waɗanga abubuwa idan Shi'a suka samu matsala su suka jawo ma kansu mutane su yi farin ciki. Addinance kuma abin jagorori ne na ɓata, jagorori ne na ɓata su ɗan Shi'a ɗin. Jagoran ɓata ne Zakzaky, wanda mun samu ko yadda yake fifita ainihi Sayyidi Ali akan wato annabawan Allah gabaki ɗaya, da yadda ma yaka kira sunan annabawan walakance walakance kamar mai kira Ibrahimu da Musa unguwarsu ba kima. Wannan kaɗan daga cikin aƙidodin kenan. Mun ga yadda yake zagi wa sahabbai shagube da iya shege kala kala, yana takaro ma kansa fushin Allah. Dan haka lokacin da ya gamu da fushin Allah ba za mu yi farin ciki ba, za mu yi bakin ciki akan wannan matsala ta shi ba. Wannan kenan. Sannan cewa Nuru Khalid wai ba a farin ciki saboda mutuwar wani, ai kaza kaza, kai ma za ka mutu, wannan duk ƙarya, wannan duk shirme ne kawai da hayaniya. Saboda suna nan a duniya waɗanda suke idan suka mutu za a yi murna saboda mugun aikin su ya ja musu. Sannan da ƙarshe mun gani cewa ɓangare ne guda biyu tsakanin su 'yan Shi'a ɗin, saboda sun shirya shi yasa suka takaro ma kansu wannan aiki.
Ba za a samu wato an yi farin ciki a kansu ba. Sannan kiyasin mutuwar mutanen Zakzaky da mutanen unguwa duka zalunci ne a wajen Nuru Khalid. To da haka wannan shine a taƙaice. Insha Allah za mu shiga gaba ta biyu ta martani ga shi Nuru Khalid har yanzu, zaluncin sa ga malaman sunna ko manhaji na Ahlus sunna wal jama'a wajen ƙoƙarin kare yan shi'a kan matsala Ashura. Insha Allah shine karatun mu na gaba. Na wannan karatun, kamar yadda na faɗa tun can farko, mun gabatar da shi daga mu'assasa ta kare sahabbai da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga ainihi birnin Kebbi, jihar Kebbi. Assalamu alaikum warahmatullahi.